كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 12 ga watan Ramadana, wata na tara daga cikin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444. Ci gaba da karatunmu, muna cikin Suratu Hudin alaihi salam. Insha Allah za mu tashi aya ta 115. Uqimi salam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل، إن الحسنات يذهبن السيئات، ذلك ذكرى للذاكرين.
Allah ya ce wa aqimis salata, yana ba Annabi sallallahu alaihi wasallam umarni wanda al'umma shi masu bi ne ga wannan umarnin, sun shigo cikin umarnin. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka tsayar da sallah. Shine Malam Abdullahi ya ce wannan atafun ala fastaqim, an yi atafin shi ne, an biyo da shi ga fastaqim. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tadaghaw innahu bima ta'maluna basir wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakum an-nar wama lakum min awliya'a thumma la tunsarun. Wama lakum min dunillahi min awliya thumma la tunsarun. To wannan wa aqimis salata an yi adafi ne ga fastaqim kama umirta. Kun ga kenan an ba Annabi sallallahu alaihi wasallam da tsayuwa ga umarnin da aka bashi, gayya yadda ya karkata, kuma duka al'ummar shi sun bi shi a cikin wannan umarnin. Sannan Allah ya hana Annabi da al'ummar shi gaba ɗaya daga karkata zuwa ga azzalumai, wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nar. Bayan wannan sai Allah ya hori Annabi da al'ummar shi da tsayar da sallah, wa aqimis salata, wannan wawu wawul adafi ce, wato kuma ka tsayar da sallah kamar yadda an ka baka umarni da tsayuwa da abin da Allah ya baka umarni, kuma an ka baka umarni da kai da al'umma ka karkata zuwa ga azzalumai ko wace irin karkata, haka kuma aka baka umarni da kai da al'umma kada tsayar da sallah. Sallah babba ce daga cikin al'amura. Saboda haka in an ce fastaqim kama umirta, ya sallar da komai a sun shige ce. Duk abin da an na addini wanda aka ba da umarni ya shigo ciki, amma saboda muhimmancin sallah sai ka aka fitar da ita ɗai ta ɗai. Fastaqim ya ce ɗarafayin nahari, ka tsaye da sallar nan ɓangarori guda biyu na yini. Ma'ana farkon yini da ƙarshen yini. Farkon yini ya ƙunshi sallar subahi. Ƙarshen yini kuma ya ƙunshi sallar azhar da sallar la'asar. Farkon yini sallar subahin, ƙarshen yini sallar azhar da sallar la'asar, sallolin yamma.
Al-ghadatu wal ashi, sahe da yamma. Mansubun ala zarfi, wannan an yi mishi nasba ne akan zarafi. Ɗarafayin nahari, ɗarafai. Me alamar nasba shi kenan? Kun ga abin da alamar nasba shi wato ya'un. Saboda me? Saboda musanna ne an kai adafi ga annahar, ɗarafai ne aka ce ɗarafayin nahari. Amma ce raka'atayil fajr, ɗarafayin nahari, ɓangarori guda biyu na yini. Wato farkon yini shine sallar subahin, da ƙarshen yini shine sallar subahin, sallar azhar da sallar la'asar. Shine mala ya ce mansubun ala zarfi li idafatihi ilayhi, saboda an zafa shi zuwa ga zarafi. Kun ga yawmu zarafi ne, to gare shi an ka zafa ɗarafai, saboda haka an kai ma ɗarafai nasba akan zarafi, saboda an zafa shi ga zarafi. Ai abin da Allah ke nuhi da wannan, in ji Malam Abdullahi, ya ce salli subha wa zuhra wal asra, ka sallaci sallar subahin ita a farkon yini, sannan wa zuhra kuma ka sallaci sallar azhar, wal asra da sallar asr, su an na ƙarshen yini, daga gare su sai yini ya ƙare. Li'anna ma ba'da tulu'il fajr ila zawali gadatun, saboda duk abin da yake bayan fitowar alfijir, da alfijir ya hito, kun ga an shiga yini kenan. To duk abin da ya zo bayan hitowar alfijir, daga nan ila zawali har zuwa karkatawar rana, gadatun, to yini na sahiyata sahi kenan. Bil guduwi wal asali, to gudu shine daga farkon fitowar alfijir zuwa karkatawar rana. Sannan wa minhu, daga karkatawar rana ilal ghurubi ashiya, har zuwa faɗuwar rana, shi ko yana cikin ashiya. Salatul ashi, an ce salatul ashi sallolin marece, kaga su ne sallar ainihin azhar da sallar la'asar. Wa zulafan min al-laili, sannan da cikin yankin dare, zulaf. Ana cewa zalafa, abu ya kusanto. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqin, an kusanto da aljanna ga masu tsoron Allah. Wa zulafan, da wani yanki, wani lokaci, jam'u zulfatin, ai ta'ifatun, wani ɓangare. Wa zulafan min al-layli, da wani yanki daga cikin dare, wanda wannan yankin wanda a kusa ga yini ne, yana kusa ga ƙarshen yini, yana kusa ga ɗarfin lailil asani, wato ɗarfin yawmin sani, gehen yini na biyu, wato gehen ƙarshe. Min al-laili, wato daga cikin dare, ai sa'atin qaribatin minan nahar, wato sa'o'i, sa'atin qaribatin minan nahar, waɗanda suke kusa ga yini, sa'o'in da aka kusa ga yini, wanda yake yini bai daɗe da ƙarewa ba. Kaga da rana ta faɗi to yini ya ƙare. To kaga da rana ta faɗi sai mi? Sai sallar magrib. Daga nan kuma bayan haka nan sai sallar isha'i. Kaga su ko ana yin su wato kusa ga ƙarewar yini, cikin sa'o'in dare ne, amma kusa ga ƙarewar yini suke. Malam ya ce min azlafahu aqrabahu, daga azlafahu ya kusantar da shi, ma'ana aqrabahu, ai ma'ana sallil magriba wal isha'a, ma'ana ka sallaci sallar magriba da sallar isha'i. Bayan can an ce ka sallaci sallar subahin ƙarfin naharil awwal, an ce ka sallaci azhar da al'asar ƙarfin naharil sani, sannan kuma bayan wannan wa zulafan min al-layli, ka sallaci maghrib da isha'i. Kun ga salloli guda biyar sun hito na yini da dare ko? Ah? Liqurbihima, abin da yasa an ka ce musu zulafan minan layli, Saboda mai liqurbihima, don kusan da kusan su, liqurbihima, saboda kusantar su, min akhirin nahari, suna kusa ga ƙarshen yini. Wato yini bai daɗe da ƙarewa ba, da rana ta faɗi kun ga yini ya ƙare, kuma shikenan sai sallar magariba. Bayan wannan kuma ba da wani dogon lokaci ba sai sallar isha'i. Rawa Muslimun an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: as-salawatul khamsu kaffaratun lima bainahunna mashtunibatil kaba'ir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan salloli guda biyar, wato waɗannan sallolin guda biyar kafaratun, kafara ne, karkarewa ga laihuka ne, lima bainahunna, ga laihukan da an kai tsakaninsu, mashtunibatil kaba'iru, muddin an nisanci manyan laihuka. In dai an nisanci kaba'irori, to sallar azhar tana karkare abin da a tsakaninta da sallar la'asar. Haka sallar la'asar tana karkare abin da a tsakaninta da sallar magrib. Sallar magrib na karkare abin da a tsakaninta da isha'i. Sallar isha'i na karkare abin da a tsakaninta da sallar subahi. Kowace sallah tana karkare abin da a tsakaninta da wata sallah wadda ta gabata, amma da sharaɗin mashtunibatil kaba'ir, amma in an nisanci kaba'irori. Kenan wannan ya nuna ba ta shahe manyan zunubai, ba ta shahe zunubai manya kaba'ir, irin su zina, irin su liwatsi, irin su shan giya, irin su ƙarya, irin su giba, irin kashin kai, da dai sauran manya-manyan laifukan nan. To sallolin ba su karkare abin da a tsakaninsu. Wannan shine fahimtar da yawa daga cikin malamai, kuma daidai da wannan hadisin da Annabi ya sa sharadi cewa mashtuni batil kaba'ir. Walidha atba'ahu bi qawlihi innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at. Saboda haka sai Allah ya biyo baya da wannan cewa innal hasanati, tabbas ayyukan ƙwarai. Kaga ana nuhi da waɗannan sallolin guda biyar. Bayan Allah ya ba da umarni da tsaye da salloli guda biyar, sai ya ce kyakkyawan ayyuka su ne sallolin nan guda biyar. Sai ya zo musu da alifin da lamu saboda nuna waɗannan sallolin da an ka ambata ne. Innal hasanati yuzhibna sayyi'ati, lalle ayyukan ƙwarai su ne sallolin nan guda biyar, to suna tafiyar da zunuban miyagun ayyuka. Ai az-zunub, suna karkare zunubai. As-sigar, as-saghair, suna karkare zunubai ƙanani. To wannan aya, Allah annabi malam ya ce wato wannan aya nazalat, ta sabka fi man qabbala ajnabiyatan fa akhbarahu sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sumbunci wata mata wadda take ajanaba gare shi, yayi kubula da ita. Bayan ya kubula da ita, sai ya zo ya samu Annabi ya ce, ya manzo Allah, na samu haddi, ka tsaida min haddi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale shi, sai da an kai sallah tare da shi. Ka sallaci sallah tare da mu? Ya ce. Sannan ya ce, to ai waɗannan sallolin guda biyar suna karkare abin da tsakaninsu, saboda ƙwabila tana daga cikin wato as-sagha'ir. Kaga ba zuna bace, tana karkare, tana cikin ƙananan laihukan da sallah ke karkarewa. Fa akhbarahu sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi bashi labari. Da Annabi ya faɗa mai ai ayyukan ƙwarai suna karkare miyagun ayyuka, waɗannan sallolin guda biyar suna wanke abin da a tsakaninsu. Faƙala ali haza, sai ya ce, shin wannan ni dai an ka ba shi? Wannan naune ni kaɗai? Ko gagara ba su? Shin ni dai an kai ma haka? Faƙala li jami'i ummati kullihim. Sai Annabi ya ce, a'a, wannan na dukkan al'ummata na, duk wanda ya samu wani ƙaramin laifi, to sallolin nan guda biyar Suna karkare mai zunubin waɗannan laifukan. Ba naka ne kai kaɗai ba, duk al'umma. Wannan hadisi rawahu Shaykhani, Bukhari da Muslim sun rawaito shi. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta waɗannan sallolin guda biyar kamar mutumin da adda dam ko ƙorama bakin garkatai, kullun ya zo ruwa mai kyau ya yi wanka so biyar kullun. Annabi ce akwai abin da ke saura na dattin jikin shi? Suka ce a'a. Sai Annabi ce to haka sallolin nan guda biyar suka wanke ma'abucinsu, su karkare mai zunuban ayyukan da ya yi. Salloli guda biyar. Wa hadhihi al-aya, malam ya ce wannan aya min al-ayati sitti, suna cikin ayoyi guda shidda, tana cikin ayoyi guda shidda. Allati tadammanat as-salawat al-khams, wadda ta ƙunshi sallolin nan guda biyar. Kaga ga aya ta ambaci salloli guda biyar. Ta ambaci salloli guda uku waɗanda aka yi ɗarafayin nahari, sallar subahin da sallar azhar da sallar la'asar. Kuma ta ambaci waɗanda aka yi cikin dare, zulafan min al-layli, sallar magariba da isha. Kaga ta ambaci sallolin guda biyar duka. To akwai ayoyi guda shidda irin haka nan. Kun gane ko? Akwai ayoyi guda shidda irin haka nan, duk da ba lafazin sallah sun kai to da shi ba, amma kuma malamai sun fassara shi da sallah din. Wasu zo da lafazin tasbihi ne da makamancin wannan. Ai wato malam ya ce daga cikin waɗannan ayoyin, wato ya ce, malam ya ce tana cikin ayoyi guda shidda waɗanda sun ka zo da magana akan salloli guda biyar, allati tadammanat as-salawatul khams. Wa thaniya, aya ta biyu daga cikin ayoyi guda shidda, qawluhu aqimis salata liduluki shams.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
To wannan aya ita ma tana ciki. Aqimis salata liduluki shamsi, ka tsaida sallah saboda karkatawar rana. Kun ga sallolin karkatawar rana su ne sallar azhar da sallar asar kenan. Liduluki shams, waɗanda aka yi bayan karkatawar rana su ne sallar azhar da sallar la'asar. Duluk, karkatawa. Ila ga saƙin laili, ko zuwa ga shigar dare, shiga duhun dare, gasaqul layl, min sharri ghasiqin idza waqaba, zuwa shiga duhun dare. Wato kenan sallar magarib da sallar isha'i. Kun ga saura sallah guda. Wa qur'an al-fajr, sannan da sallar subahin. An ambaci sallar subahin da Qur'an, karatu, saboda tsawaita karatu da aka gare ta. Kun san ita aka fi kowace sallah tsawaita karatu gare ta, ita sallar subahin. Inna qur'an al-fajr kana mashhuda, lalle sallar subahin wato ta kasance abi halarta. Mi an ma'ana abi halarta ce? Wato ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahar. Kun ga Annabi ya ce mala'iku suna canjin aiki cikin ku, wasu da dare, wasu da rana. Yaushe suke haɗuwa? Suna haɗuwa lokacin sallar subahin da lokacin sallar la'asar. To kaga lokacin sallar subahin mala'ikun da sun kai kwana tare da ku suna nan, kuma waɗanda za su yi ni tare da ku sun sabko, kaga sai su haɗe, sai su halarci sallar subahin duka. Inna qur'an al-fajr kana mashhuda, sallar subahin abi halarta ce. Mala'ikun dare suna nan, sannan mala'ikun da za su yi ni tare da ku su kuma sun taho suna nan. To kun ga wannan aya ita ma wato ta ƙunshi waɗannan salloli guda biyar duka. Sai wato aya ta uku ko? Eh? Sai aya ta uku, al'ayatu salisa, aya ta uku, Qawluhu fasabbih bihamdi rabbika.
فسبح بحمد ربك حين تقوم ومن الليل فسبحه وإدبار السجود.
To, ko da ke malam ya tsara su sai kawo ga ita ta huɗu. Akwai fasabbih bihamdi rabbika ba me a abin ganda.
فسبح بحمد ربك حين تقوم. فسبح بحمد ربك حين تقوم.
To,
فسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب.
Na'am.
ومن آناء الليل فسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وإدبار السجود.
To, malam ya ce ga ta ita ma ta biyu, ita ma ta ƙunshi waɗannan sallolin guda biyar. Fasabbih bihamdi rabbika, kai tasbihi ka hada da godiyar Ubangijinka. Wasu sun fassara wannan da tasbihi wanga na hakika ne. Wasu kuma sun fassara da sallah. Sai ce qabla ghurubi shamsi ko? Eh? Qabla tulu'i shamsi, kamin hitowar rana, sallar subahin kenan. Wa qabla ghurubi, da kuma gabanin faduwar rana, ya ƙunshi sallar azhar da sallar la'asar. Saurami wa ɗarfan min al-laili, da kuma wani yanki na cikin dare, sallar magarib da isha'i. Kaga shi ma nan sallolin guda biyar duka sun hito kenan. Sai fasabbe bi hamdi rabbika hina taqumu ila adbari sujudi. Hina taqumu, ita ta huɗu go. Fasabbih bihamdi rabbika hina taqum.
فسبح بحمد ربك حين تقوم.
Ila wa idbari sujudi.
فسبح بحمد ربك حين تقوم. ومن الليل فسبحه وإدبار السجود.
Yawwa, kaga fasabbe wato kai tasbihi, ma'ana kai sallah, an masara da sallah. Eh, kai sallah. Wato hina taqumu ila lokacin da kake tsayuwa, wato sallar subahin kenan. Wa mi hina taqumu wa min al-layli wa idbar sujud, da cikin dare, wa idbar sujudi, wato abin nan kamin kar ka sallolin azhar da la'asar kenan, sallar azhar da la'asar. To wannan ita asal ta biyar. Akwai ta shidda, al-khamisa, ta biyar, qawluhu fa subhanallahi hina tumsuna wa binna wa hina tusbihun.
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون.
Subhanallahi, tsarki ya tabbatar ma Allah, wato shi ma an fassara da sallah, wasu sun fassara da sallah, wasu ci malamai masu tafsiri sun fassara da sallah. Hina tumsuna, sadda kuke maraita, sallolin maraice kenan, azhar da la'asar. Eh, wa mi hina tumsuna wa hina tusbihuna ko da lokacin da kuke wayo gari, sallah asubahin kenan. Wa hina tuzhiruna ko da lokacin da kuka shiga cikin garjin rana, sallah azhar. Kaga su nan ma sallolin abin nan sun hito duka, sallar azhar, sallar subahin, azhar da la'asar hina tumsuna, sallar subahin wa hina tusbihuna, sallar magrib da sallar azhar wato wa hina tuzhiruna, azhar da la'asar kenan. An gane ko? Hina tumsuna, a'a, hina tumsuna sadda kuke maraita, wato azhar da la'asar. Wa hina tusbihuna, Sadda kuka wayo gari, sallar subahin kenan. Wa hina tuzhiruna, da lokacin da kuke shiga azhar, sallar wajen garjin rana, sallar azhar. To asadisa, sai ta shidda, waskur isma rabbika bukratan wa asila.
واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. ومن الليل فسبح ومن الليل فسبح ومن الليل ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا.
Fasjud lahu, fasjud lahu. To waskur rabbaka, waskur isma rabbika, ka ambaci sunan Ubangiji ka bukuratan, tun da sahe. Wannan an fassara shi da mi? Da sallar subahin kenan. Wa asila, da kuma marece, wato sallar azhar da sallar la'asar. Don an ce asilu ya fara daga karkatawa rana zuwa ga faduwar rana. Wa minan laili, da kuma cikin dare, fasjud lahu, kai sujuda ga Allah, kai sallah, wato cikin sallar magariba da sallar isha kenan. To Malam Abdullahi ya ce waɗannan ayoyi guda biyar, bisa ga fassarar da wasu malamai ka yi masu, wato ayoyi ne guda shidda waɗanda kowace ta yi magana akan sallolin ga guda biyar na yini da dare. Wannan ita ce fahimta Sheikh Abdullahi bin Fodiyo. Unzur al-ahkam, ka samu al-ahkam sai ka ga bayani akan wannan. Wasbir. Wasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin.
واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
To fasabbi, kai ta abin nan, wasbir, kai haƙuri. Allah yana ba Annabi sallallahu alaihi wasallam hankuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam mai da'awa ne, kuma shi a shugaban masu da'awa. Allah ya ba shi umarni da tsayawa ga abin da aka umarce shi da yi na ɗayanta Allah da bauta, da kuma kira zuwa ga ɗayanta Allah da bauta, da tsayuwa akan shari'a, da bayyana hukunci-hukuncin shari'a. Sannan ya ba shi umarni ko ya hane shi ga karkata zuwa ga waɗanda suke azzalumai, gashi karkata zuwa gare su. Sannan ya ba shi umarni da tsayar da sallah da shi da al'umma ta gaba ɗaya. To waɗannan ayyuka duka suna buƙatar hankuri. Mai da'awa dole shi hankuri, sai ya gamu da matsaloli. Haka kuma in kace za ka yi tsaye daren daƙan bisa ga shari'a, to dole ka yi haƙuri. Gakka yadda ka karkata zuwa ga azzalumai, sai ka yi hankuri akan wannan. Sannan tsayar da sallah kan shi, babu wanda ke iya tsayar da sallah in ba mai hankuri ba, sai mai hankuri ka tsayar da sallah da dukkan sharuɗanta da rukunanta, ya bayar da ita yadda ya kamata. Shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya bashi haƙuri. Wasbir ya Muhammad ala adha qaumika wa ala salati aw ala mashaqi ma umirta bihi min al-istiqama wal intihai amma yaqillu bihi. Allah ce kai haƙuri ya kai Muhammad ala adha qaumika, akan cutar da mutanenka kai ma. Kusa Annabi ya gamu da cuta iri-iri, wahaloli ba irin waɗanda Annabi ya haɗu da su. Wata rana mushrikan Makka, Annabi yana bayan Ka'aba, a Ka'aba yana sujuda, yayi sujuda. Wasu manya-manyan mushrikai sun ka gane shi, abin ya ɓata musu rai. Shi ka san mushriki kullum abin da bai so ya ga an yi addini na ƙwarai, shi ka ɓata mai rai. Yana baƙin ciki ya ga ana sallah irin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu haka suke ba. Sai ya ji kamar zuciya ta wace. Ka duba wata sallah da suka yi, wai mutum ya ɗauko hannu ne ya rungume gaba ne. Ka duba wai wata sallah suka mai zama huɗu. Haka duk abin da ya tabbata ga sunna za su yi suka a kai. To Annabi ya haɗu da irin waɗannan wahalolin, ya yi sujuda. Wasu mushrikai, manya-manyan mushrikai suka ce wa zai ɗauko mahaifar raƙuma, raƙumar bani fulan, ko kuma tumbin raƙuma, ya zo ya jibga ma Annabi gabai.
Ya yi sujuda fa an ka ta an ka ɗauki tumbin raƙuman nan aka jibga ma annabi gabai. Ya gaza tasowa sai da Fatima ta hito da cikin gida ta zo ta ture mai wannan tumbi tana zagin su. Bai musu komi ba. Misa ya ka sallah. Sallah ita fa Allah yin shi sallah ba. Bai zagi kowa ba, bai ci mutuncin kowa ba, bai ci kayan kowa ba, wai misa ya ka sallah. Sallah ce abba husu. Haka an ka shakata kada Abubakar Siddiq. Aka tsangwame Abubakar Siddiq. Har ya tashi zai yi hijira. Aka hana shi. Ya tafi sai wani daga cikin manyan manyan mushrikai ya gane shi. Sai na zaka Abubakar ya ce a zan yi hijira in tafi duk inda Allah ya tsayar da ni. Yace a dawo, ai irin ka mai kaza mai kaza, ya ambaci ayyukan alkhairi irin na Abubakar Siddiq. Mushrikai kansu sun san alkhairin Abubakar Siddiq. Mushriki na, amma ya san irin alkhairin da aka Abubakar Siddiq. Ai irin ka ba a kore shi, kuma irin ka bai ga barin gari. Ya dawo da shi ya ga manya manya mushrikan Makka ce irin wanga ba a bari ne ya. Cikin amincin Ibn Dagina suka ce to mun bashi amana, amma sallan nan da yake ya rinka yin ta cikin gidan shi. Ya karanta Qur'anin shi gida ne, ya yi sallah ta gida ne, ba mu hana shi ba. Amma mu abin da ba mu amince ba ya hito ga hili yana sallah. Wani sallah. Abubakar ya karɓi wannan. Ya je ya ci gaba da sallah da cikin gida ran nan kai. Imani yasa Abubakar Siddiq ya kasa ɓoye, ya hito ba kin garka ta dan yi dan masallaci ne. Sai zo ya kama sallar shi. Mushrikan ɗiyan Larabawa, ɗiyan Qurayshawa da matan suna biyawa suna jin sallar da Abubakar kai yana kuka yana karatu. Abin yana ɗaukar hankalinsu, kuma abin ya koma damuwarsu. So ya kira Ibn Dagina, to kai a kanka mun ka bashi amana. Yanzu mun yi alkawali da shi ya rinka sallah gida ne, to gashi ya hito ga hili yana sallah, matanmu da ɗiyanmu suna biyawa suna gani ne. Ba mu ɗaukan mai haka. Ko dai ka hidda hannunka ga amanar da aka bashi, ko kuma lalle ya koma gida ne da sallar shi. Aka faɗa ma Abubakar ya ce to ka hidda hannunka, ni ina cikin amana Allah ban bari. Ba irin ce da ba su mishi ba. Saboda haka shi addini sai an yi hankuri. Akwai lokacin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam abu ya kai musu inda ya kai musu, suka zo sun ka isko Annabi a Kaba ya tara kai da mayahin shi ya gincira. Suka ce mai Annabi baka neman muna taimako ga Allah, ka yi muna addu'a, ka neman muna nasara, wagga cuta da aka yi muna ta yi yawa. Har Annabi yake ce musu kun ga na gabaninku, an yi na gabaninku abin da aka yi mutum gina aka yi a kashe shi, a ɗauko zarto a azamai ga kai, a fahe shi biyu, wannan bai sa shi ya juya daga addinin shi ba. Ko ya haƙuri, nasara za ta zo daga wurin Allah. Ya ce akan zo da mutum a sa mashaci na ƙarhe a tadda fatar kai ne a barkashin kai ne, bai sa shi ya juya daga addinin shi ba. Amma ka ji yanzu ba wai wani abu ba, tsoron ɗan siyasa ɗaya sai ka ji tsoron zuwa masallacin Ahlus sunna. Tsoron ɗan siyasa ɗaya ba bugu ba zagi. Ga a ce wallahi wurin suwa ne ya ga sallah, abinda aka bashi a bar bashi. To ina ta ga a ce an zo an baka kashi akan sallar, ina ta ga a ce an zo an yanki jikin ga waɗanda ake fahe su ba su bar addini ba, waɗanda ake shata fatar kansu a tadda tsakanin fatar kansu da ƙashin kai a tadda fatar ba su bari ba. Don haka addini sai an yi haƙuri, wai in dan ruba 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 duk ba ta addini. Addini sai ka zan ɗan gani kashe ni, ko a mutu ko a yi rai, to addini da aka haka nan, ko a mutu ko a yi rai, addinin Allah kenan. Amma wallahi duk wani aikin banza ka ɗauke shi matsayin ko a mutu ko a yi rai. Amma ɗauki addini ko a mutu ko a yi rai, don shi Allah ya kawo ka duniya. Ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Kowa da addini ya kawo shi duniya.
Saboda haka Allah ya ba annabin shi haƙuri. Wannan hankurin kuma al'ummar annabi sun biyo cikin wannan hankurin, ya shafe su. Umarni ne da annabi da su duka. Ya Muhammad, ala aza qaumika, kai hankuri ga cutar mutanenka. Duk abin da mutanenka ke baka na wahala, kai haƙuri. An yaƙi da annabi, an kare hauron annabi, an yi ma annabi roce. Ya je ɗa'ifa ya kira su zuwa ga addini ko zai samu taimako, amma me suka yi? Suka biyo annabi suna jiwa, suka jinar da dugadugan shi. Wa ala salati, kuma annabi kai haƙuri akan sallah. Wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Aw ala mashaqi ma umirta bihi, ko kuma kai haƙuri ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam akan wahalolin abin da an ka baka umarni da shi. An san da'awa akwai wahala. Wanda duk an ka ba umarni shi wa'azi, an ba shi aiki. Don wa'azi, kira zuwa ga Allah, bai bar maka aboki. In kana da'awa, ko aboki ba kai. Sannan babu wanda a ɗan lallashi gare ka in mai da'awa hake. Wanda ka zama maka ɗan leci, ɗan lallashi, baka ya taɓa shi, babu shi. Harbi ne ko kan wa ya biya, in dai wa'azi ne, kan mai wa da wabi, haka ake wa'azi. Kowa ta faɗa oho, in daji zahi ya gyara. Saboda haka wa'azi sai ka yi haƙuri da masu yi maka barazana, da masu yi duk muzaran da za a yi, yi haƙuri, tsayanin daren dakan yi ta yi, duka yi rauni. Au ala mashaƙi ma umirta bihi, ko kuma ka yi haƙuri bisa ga wahalolin abin da aka baka umarni da shi, min al-istiqamati, na tsayawa akan gaskiya, tsayawa akan gaskiya ga kowane al'amari. Aqida ka ta zan daidai, ibadodinka su zan daidai, daidai da karantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sallarka, azuminka, hajjinka, zakkarka, komi na ayyukan ibadarka daidai karantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal intihai amma yaqillu bihi, da kuma hanuwa daga duk abin da ke bata maka istiqama. Shi yasa bayan Allah ya ce ma annabi ya istiqama, fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tadaghaw. Allah ya ce gakka yadda ka karkace, gakka yi danga, gakka tsallake iyaka, gakka yi duk abin da zai bata maka. Kuma Allah ya biyo da cewa wato wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nar. Karkata zuwa ga azzalimai yana cikin abin da ke bata ma mutum istiqama, karkata zuwa ga azzalimai. In ka karkata zuwa ga azzalimai, ko sarakuna ne, ko shugabanni ne, ko wasu na, in ka karkata zuwa gare su zai bata maka istiqamar da kake akan da. Don haka Allah ya hani annabi daga abin da ke bata mishi istiqama. Kuma umarnin nan ya shahi kowa da kowa daga cikin al'ummar annabi. Fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Tabbas shi Allah baya lalata ladar mutanen ƙwarai masu kyautatawa. Duk wanda yayi ibada, yayi addini saboda Allah, yayi aikin ƙwarai, to Allah baya tozarta ladar shi, Allah baya bata ladar shi. Ladan nan tana nan. Bisabri alal istiqama, da yin hankuri akan istiqama. Wannan mala ya ce wudi az-zahiru mawdi ad-damiri isharatan ila illati al-hukmi wa ila anna as-salata was-sabra ihsanun wa ima'un ila annahu la yu'taddu bi shay'in min al-a'mali bidun al-ikhlas ala ma fassara bihi al-ihsan fil hadith. Malam ya ce an aza suna zahiri bagiren mi bagiren damiri, maimakon damiri. Wasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajraka, la yudhi'u ajraka, a kawo damiri. Kai haƙuri, Allah bai tozarta ladarka. Tace inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Al-muhsinin suna ne wanda yake zahirin suna, an aza shi bagiren damiri. Mi a hikimar yin haka?
Mala ya ce isharatan, dan ya zama ishara ila illatil hukmi, zuwa ga dalilin hukunci. Wai me yasa an ka ba da umarni? Bada umarni da yin hankuri shine hukuncin. Wai wannan umarnin da aka ba su da hankuri saboda mene? Saboda fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Don duk wanda ya kyautata yayi haƙuri, Allah bai zo tozarta lada shi. Wannan bai tsaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaya ba, duk wanda yake muhsin to Allah bai tozarta lada shi, bai bata mai lada. Shi sa aka kawo suna zahiri bigiran zamiri. Sannan kuma wa ila anna salata was sabra ihsanu, kuma don wannan ya nuna sallah can da aka yi umarni da tsayar da ita, aqimi salat, da kuma haƙurin nan da Allah ya ba da umarni a yi, to wa ihsani ne. Da sallan nan da aka ba da umarni a yi, da hankurin nan da Allah ya ba annabi umarni ya yi. Allah ya ce ma annabi aqimi salat, mun karanto. Sannan Allah ya ce ma annabi wasbir, kai haƙuri. To umarnin ga da an ka ba su da sallah da yin hankuri da tsaye da sallah da hankuri suna cikin ihsani kenan. Don haka bayan haka Allah ce fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Kaga duk wanda ya tsayar da sallah kuma yayi haƙuri to ya zama ihsani, yayi ihsani, kuma Allah bai tozarta ladan shi. Waɗannan hikimomi guda biyu suna cikin dalilin da aka aza wato suna zahiri bagiran damiri. Wa ima'an, kuma abu na uku don ya zan nuni ila annahu la yu'taddu bi shay'in min al-a'mali bidun al-ikhlas. Ba a kula da komi na aiki sai an samu ikhlasi ciki. Innama al-a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Wa man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Duk abin da za ka yi sai ka sa ikhlasi, kai ne don Allah. Ba a kula da komi na aiki na ibada sai tare da an samu ikhlasi a cikin shi. An gane ko? Wa ima'an, nuni ila annahu, zuwa ga cewa shi yadda al'amari yake, la yu'taddu bi shay'in, ba a kula da komi min al'amali na ayyuka bidun al-ikhlas, in ba tare da ikhlasi ba, sai an sa ihsani. Kaga ikhlasin nan shi an ka fassara ihsani da shi, alama fussira bihil ihsanu, zuwa ga abin da an ka fassara, bisa ga abin da an ka fassara ihsani da shi fil hadisi, cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi Jibril ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa akhbirni an al-islam, Annabi ya gaya mai, fa akhbirni an al-iman, Annabi ya gaya mai, ya ce fa akhbirni an al-ihsan. Ihsani da Annabi ya ce an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ba ihsani kenan ba? Kuma ai shine ikhlasi ne. Kai bauta da gaskiya don Allah, don Allah dai, kuma ka kyautata da ita kamar Allah yana ganin ka, kamar kana ganin Allah he. In baka kai ga haka ba to ka kaddara kamar shi Allah ka yana ganin ka, to kai mai kyau, ibada mai kyau, ka kyautata ta. To waɗannan abubuwa guda uku mala ya ce suna sun kasa an ka aza suna zahiri bagiran damiri. Fa inna Allaha la yudhi'u ajraka, ya ce fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. An gane ko? Saboda mi? Wato saboda wato sallah da haƙurin nan da aka ba da umarni da su ihsani ne. Kuma da nuni zuwa ga cewa ba a kula da komi na aikin mutum in ba tare da ihsani na sai da ikhlasi. To falaula kana min alquruni.
فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن نجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين.
Akwai sauran lokaci? Ha? Akwai lokaci, aya ga tana da ha? To.
Akwai tambaya ɗaya. Mai tambaya ke tambaya cewa wai shi menene hukuncin namijin da ya sha nonon matarsa, shin auren na nan ko auren ya haramta?
To, dama annabi ya ce, innama rada'atu min al-maja'a. Shan nono ana yi ne ya haramtar da wanda ya sha nono saboda yunwa. Ma'ana in ya zan nonon shi a abinci gare. Shi yasa aka cewa jariri in ya sha nono kamin yaye ne, kamin shekara 2 na yaye. To in ya sha nonon mace kuma shan da ya kai tsutsa 5, 15, 11, 12 bai haramtawa, 13 bai haramta, 13 bai haramta, sai sha ya kai 5. Kuma ga yaron da ba a yaye ba, yana cikin shekarun shan nono. Kuma ya kasance wannan nonon wato ya amfani jikin shi, ba a furce lokacin da ya ka amfani jikin shi ba. Wannan shi ka haramtar da wato wanda ya sha nonon mace ta zama harama gare shi kamar uwar shi wadda ta haihe shi. Don haka dan namiji ya sha nonon matar shi ba ta haramta gare shi. Duk wanda abbabba, ba wai nonon matar shi ba, duk wanda abbabba ya sha nono matar ba ta haramta gare shi. Sai dai in akwai wata maslaha, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni ga wata wadda bawan babanta ko barantaccen bawan babanta yake shiga gidan yana hidima da sauransu, sai gashi kuma ya kai ya balaga, ta kai ƙara Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ta shayar da shi nono 15 don ya haramta gare ta. Kaga wannan lalura ta, don haka na an kai, an gane ko? Don haka na an kai, wannan lalura ce, to wannan sai ya haramta gare ta bisa ga nuhin haka. Amma dai kawai in ba manufa wannan, to shan nono bai haramtar da babban mutum wanda ba jariri na ba, wanda nono shi abincin shi ba.
To bakin tambayar ke insha Allah.